Guda an sha rabi saura rabi kenan. Duba maganin ya shiga yi, inda ya shiga karantawa. Sosai ya yi mamakin ganin maganin hana ɗaukar ciki ne. Ɗauko sauran biyun ya yi, ya ga duk irinsu ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya faɗa a ransa. A fili ya ce, wato aikin banza muke, yarinyar nan ta fi mu wayo. Duk plan ɗin da muke wata da watanni, ashe da abin da take sha. No wonder a ce har wata 7 saura wata 2 ƙarewar yarjejeniyarmu, a ce bata samu ciki ba. Sosai ya shiga jujjuya magungunan, yana jin ba daɗi a ransa. Ya ce, yanzu ya zan yi, lokaci na ƙurewa. Wani shiri ne ya faɗo masa a rai. Tabbas, dole ya yi mata plan ɗin da za ta daina shan maganin nan. Saboda, ko ba don saboda shi ba, nan gaba zai iya yi mata illa ya lalata mata mahaifa, tunda ba taɓa haihuwa ta yi ba. Bayan Zara ta dawo daga lectures, lokacin MD baya gidan, ya ɗan leƙa gidan gonarsa da ke garin. Kai tsaye Zara wayarta da ta manta ta nufa. Ta yi mamakin ganin ta kashe. Don ba za ta manta ba, ba ta kashe ta ba, ta bar ta. Sai kuma ta yi tunanin ko kafin ta tafi ta kashe ɗin. Tana dubawa ta ga miss call ɗin ya Hafiz. Kiransa ta yi, bayan ya kira suka sha 'yar hira. Kafin ya ƙara jaddada mata da dawowarsa saura wata guda. Duk da gaban Zara sai da ya faɗi. Amma hakan bai hana ta nuna masa tana farin ciki da hakan ba. Bayan sun katse, duba wani miss call ɗin ta yi, ta ga na Anty Halima ce. Ita ma kiranta ta yi. Bayan sun gaisa ta ce, amarya kin ɓace ba a jinki. Kin yadda antin naki. Murmushi ɗauke da fuskar Zara ta ce, ba haka ba ne anti, kin san ko da yaushe kina raina. Murmushi ta yi ta ce, haba dai, ai ni da kike raina, ai na neme ki. Turo min address ɗin gidanki gobe insha Allah zan kawo miki ziyara, tun da ke baki zumunci. Gaban Zara sai da ya faɗi. Hakanan ta fuske ta ce, kai amma anti da na ji daɗi. Zan turo miki ta message yanzu. Bayan sun yi bankwana, gaban Zara ya shiga faɗuwa ta ce, ya zan yi da matar nan? Inna lillahi. Gashi ba ma ta san address ɗin gidan ba. Fita ta yi inda ta tambayi mai gadi ya faɗa mata address ɗin da lambar gidan. Nan ta tura wa Dr. Halima text ɗin address ɗin gidan. Gabanta na faɗuwa. Sai bayan magariba MD ya dawo. Kallonta ya yi, ya ga kamar akwai abin da ke damunta. Cewa ya yi, lafiya dai ko? A sanyaye ta ce, lafiya ƙalau. Sannu. Yauwa, ko duk gajiyar school ɗin ce? Murmushi ta ƙirƙira ta ce, wallahi ko sai a slow. Level 4 ɗin nan ba sauƙi. Yana zaune ya ce, haka ne dama. Kin san aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi. Allah dai ya sa a gama lafiya. Amin ya Allah, na gode. Wane course kike? Mass comm. Wow, ya faɗa. Tare da jinjina mata hannu ya ce, na sara miki. Ɗan murmushi ta yi ta ce, ko? Eh mana. Tunowa ya yi, ba course ɗinsu ɗaya da Cucu ba. A ran shi ya sauke ajiyar zuciya ya ce, na san ma bata santa ba, tunda ba course ɗinsu ɗaya ba. Wayarsa da ya sa alarm kafin ya shigo ta yi ringing. Dubawa ya yi ya katse ƙaran tare da karawa a kunnensa. Kamar mai yin waya ya ce, hello, ya mai jikin? Shiru ya yi kafin ya ce, subhanallahi. Kenan abin har ta yi worse haka? Gaskiya Aisha ba ta da hankali. Haukan me take? Ta je ta yi da shan maganin hana ɗaukar ciki. Ai yanzu gashi nan ya juyar mata da mahaifa. Ta yi wa Allah shishshigi ya gwada mata ikonsa. Yanzu gashi nan ta rasa haihuwar ma baki ɗaya. Garin shirme. A gaskiya ban jiye mata daɗi ba aboki. Allah ya kiyaye gaba. Shiru ya yi na ɗan daƙiƙu, alamun kamar yana sauraron bayani daga wayar. Sai kuma ya ce, a to, da gaskiyarka kam, gwara ka yi aurenka, tunda ita ta saya wa kanta. Allah ya kyauta, ita kuma ya ba ta lafiya.
Tunda ya fara wayar hankalin Zara ke kan abin da yake cewa. Kasancewar da ƙarfi-ƙarfi yake maganar. Sosai gabanta ya faɗi. Fahimtar abin da suke cewa da ta yi a ranta ta ce, "Na shiga uku, kar fa na illata kaina." Tana jin sai da ya gama wayar, kamar ba za ta yi magana ba. Don duk ta ruɗe, sai kuma ta yi ƙarfin hali ta ce, "Don Allah na tambaye ka." "Ina jinki." "Wannan wanda kuke waya da shi, kamar na lura matarsa ce ke shan maganin fulanin. Ya yi mata illa ko?" A ran shi ya ce, "Alhamdulillah, an zo wajen." A fili kuma cewa ya yi, "Eh, ya aka yi?" Shiru ta yi, sai kuma ta ce, "Ba komai." "Amma ta jima tana sha har ya yi mata illa haka?" Girgiza kai ya yi ya ce, "A'a, ko shekara ba a yi ba tana sha. Gashi sabon aure ne suka yi, yanzu ya yi mata illa har an cire mata mahaifa." Sosai ta firgita, ta kasa controlling ɗin kanta. Cikin firgici ta ce, "Inna lillahi. Yanzu kenan shi kenan ba za ta sake haihuwa ba? Amma ba kowanne magani yake illa ba ko?" "Mafi yawancinsu suna yi wa mata illa wajen lalata mahaifarsu, musamman idan ba ta kan ƙa'ida aka yi amfani da su ba. Duk da ni ba likita ba ne, amma na san da hakan, suna da illa sosai, musamman ga wanda ba su taɓa haihuwa ba suka fara da shan su. Yana juyar musu da mahaifa sosai." Wata uwar zufa ce ta karyo wa Zara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa a cikin zuciyarta. Lura da hakan ya sanya MD cewa, "Ya dai, na ga kin firgice, lafiya?" Daidaita natsuwarta ta so yi amma ta kasa. Miƙewa ta yi ta ce, "Lafiya." Tana barin falon. Ya saki ƙasaitaccen murmushi na alamar cin nasara kenan. Zara ko na shiga wata zufar ta ƙara karyo mata ta ce, "Na shiga uku, kar na je na lalata mahaifata da kaina. Bayan babu burin da nake da shi a rayuwa sama da ganin jinina, ni ma na zama uwa." Sosai ta fara zirga-zirga, duk ta ruɗe. Janyo wayarta ta yi tare da kiran Dr. Halima. Ko da ta kira kashi ta ji. Magungunan ta fiddo tare da sanya su a toilet ta yi flushing da ruwa. Washe gari da yamma, MD na bedroom ɗinsa yana ayyuka a laptop. Yayin da Zara na falo har lokacin a firgicin tsoron abin da ya faru da matar nan da MD ya faɗa mata take. Wayar ta ce ta yi ringing. Dubawa ta yi ta ga Anty Halima. Ajiyar zuciya ta sauke bayan ta ɗauka. Nan take shaida mata suna ƙofar gida, mai gadi ya hana ta shigowa. Ya ce sai da izinin masu gidan. "Ina zuwa," Zara ta bata amsa tare da yafa mayafinta ta fito. Bayani ta yi wa mai gadin akan baƙuwarta ce, kafin ya bari su shigo. Sosai Zara ta nuna wa Dr. Halima jin daɗin zuwanta, inda ta yi welcoming ɗinta sosai. A basajan nan, ta gabatar mata da lafiyayyen abincin da ta girka na musamman. Da ƙyar ta samu ta ɗan tsakura kaɗan. Lura da Zara kamar ba ta cikin natsuwa, ya sanya Dr. Halima lallaɓarta ta ce, "Ya dai ƙanwata, lafiyarki ƙalau kuwa?" Saurin ƙirƙirar murmushi Zara ta yi ta ce, "Lafiya ƙalau, anty." "Hmm," kawai Dr. Halima ta ce. Bayan wasu mintuna, Zara ta kasa shiru. Ɗagowa ta yi ta kalli Dr. Halima ta ce, "Anty, wai don Allah da gaske maganin hana ɗaukar cikin nan yana lalata mahaifa kuwa? Saboda me kika yi min wannan tambayar?" Shiru ta yi, sai kuma ta ɗago ta ce, "Na ji labarin wata da ya yi mata illa, shi ya sa." Shiru Dr. Halima ta yi, ta san dai wanda ta rubuta mata ba shi da wani side effect. Amma ta san yadda za ta yi ta tsorata ta, don ita ma ba son shan da take ba. Ɗagowa ta yi ta ce, "Ba zan yi miki ƙarya ba ƙanwata. Yawancinsu suna da illa kuma suna lalata mahaifa sosai. Da zan baki shawara, ko wannan ɗin da na rubuta miki ki daina amfani da shi. Zai iya baki matsala. Duk da ba ma fatan haka." Sosai Zara ta ƙara shiga tashin hankali. A ranta ta ce, Na bani ni Fatima. Wannan mutumin duk shi yake neman saka ni a masifa. Da ba mu yi auren wata taran nan ba, da komai bai faru ba. Da ƙyar ta iya daidaita natsuwarta. A sanyaye suka hira da Dr. Halima har ta yi mata bankwana ta fita. Inda Zara ta wurga ido ta rasa abin da za ta bata. Gashi ta miƙe tana shirin fita. Mami ta tsinkayi muryarsa daga ɗaki. Kallon Dr. Halima ta yi ta ce, "Yi haƙuri don Allah anti, na ji yana kirana." Oh, wai da duk zaman nan da na yi mijinki na nan? Ikon Allah, to sai kin fito. Murmushin yaƙe kawai Zara ta yi tare da nufar ɗakin da yake. Kamar koyaushe, aikin da ya saba ne yake yi na system. Ƙarasawa ɗakin ta yi cikin natsuwa ta ce, "Gani." Bandar ɗin 'yan 500 da ke gefen shi an fiddo su, ya miƙa mata tare da cewa, "Anshi ki ba baƙuwar taki ta yi kuɗin transport." Sai da Zara ta waro ido ganin uban kuɗi, a ranta ta ce, "Shi wai bai san darajar kuɗi ba?" A fili kuwa cewa ta yi, "Sun yi yawa ai." Hararta yayi ya ce, "Ke na ba?" Tana turo baki ta amsa ta ce, "An gode. Kina turo mun bakin nan na kusa maganin su." Ɗan murmushi ta yi tare da ficewa daga ɗakin, inda ta samu Dr. Halima na shirin fita. Miƙa mata kuɗin ta yi ta ce, "Gashi anti, ya ce ki yi kuɗin transport." Girgiza kai Dr. Halima ta yi ta ce, "A'a wallahi. Na gode ƙanwata, ba zan karɓa ba. Ai gobe ba na dawo ba, ana irin haka." Maraicewa Zara ta yi ta ce, "Don Allah anti ki amsa. Ba zai ji daɗi ba." Da ƙyar Zara ta samu ta amsa. Hijab ɗinta ta sanya tare da fitowa don ta raka ta. Cewa ta yi, "Ki koma, ba sai kin raka ni ba." Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "A'a anti, mu je." Tare suka fita, inda a hanya Dr. Halima sai nasiha take mata akan ta bi mijinta. Ita dai Zara shiru ta yi tana jinta. Tana jinta, a ranta ta ce, "Ba ki san me ke ciki ba anti, da kin bar wa'azin nan. Auren da na lokaci ne, kuma lokacin ya kusa ƙarewa." Sannan ta ƙara da cewa, "Kar dai ki ƙara shan maganin nan, zai miki illa." Nan ne ma Zara ta ce, "Insha Allah anti, ba zan sake sha ba." Ba su yi nisa ba ta samu Napep, inda Zara ta yi mata godiya tare da shaida mata za ta zo insha Allah, tare da juyawa don ta koma gida. Ta zo tana gab da shiga gidan ta ji an kira sunanta. Daga baya, juyawa ta yi, ganin Malam Suleiman ne ya fito daga mota, sai da gabanta ya faɗi. Don ta manta rabon da ta gan shi ko a makaranta ma. Ta hango shi, sauya hanya take yi. Ƙarasowa inda take yayi tare da cewa, "Malama Zara, kin yi wuyar gani." Ƙasa ta yi da kanta tare da cewa, "Ina yini malam?" "Lafiya ƙalau. Me kike yi a nan?" Waigawa ta yi ta kalli gidan, sai kuma ta ɗago ta rasa ƙaryar da za ta yi mai. Kawai sai ta ce, "Na zo wani gida ne." "Ok, mu je na sauke ki." Sai da ta ɗan zara dara-daran idanunta kafin ta ce, "A'a malam, zan koma da kaina." "Saboda me?" "Saboda ba na hawa motar maza." Ɗan murmushi ya yi yana ƙara matsowa kusa da ita ya ce, "Ga alamun har yanzu ba amshi tayin da na yi ba ko?" Gabanta na faɗuwa ta ce, "Ba haka ba ne malam. An sanya ranar aurena ne." Lokaci guda fuskarsa ta sauya. A sanyaye ya ce, "Allah sarki, ashe na makaro, Allah ya sanya alkhairi. Amma gaskiya duk namijin da ya same ki ya gama morewa a duniya. Zara ba ƙaramin dace ya yi ba, ya more da komai. Na taya ko ma waye murna. Gaskiya don samun kamar ki cikin mata sai an tona." Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsun hannunta ta ce, "Na gode malam, zan wuce." Murmushi ya yi ya ce, "Ba za ki yarda na rage miki hanya ba kenan?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Hakan ma na gode malam." "To shi kenan, bari na wuce. Daman gidana yana nan sama da wancan layin, zan koma gida ne na hango ki. Sai an jima, ki ƙara dagewa dai."
Wannan shi ne mai matsalar na ƙarshe. Murmushi ta yi ta ce, "Insha Allahu, na gode." Ta juya za ta shiga, ta hango motar MD na fitowa daga gidan. Ta cikin mota ya dinga mata kallon mamaki, yana ƙarewa saurayin kallo. Tsaye ya yi, lokaci guda fuskarsa ta sauya. Har lokacin bai bar kallonsu ta cikin motar da shi yake kallonsu ba. Ba sa ganinsa. Zara kallo ɗaya ta yi wa motar ta kau da kai. Jan motarsa MD ya yi da ƙarfi tare da barin wajen ya nufi gidan gonarsa. Zara ko sai da ta ga tafiyar malaminsu kafin ta shiga cikin gidan. A ranta ta ce, "Ji a baki kamar mutumin kirki, ƙila ma sharri ne ake masa." Sai kuma ta ce, "Ko don a fuska ba a ganewa?" MD shi ne bai dawo gidan ba sai bayan isha. Lokacin Zara har ta kwanta kan gadon da littafin Hisnul Muslim a hannunta tana karanta addu'o'i. Shigowa MD ya yi ɗakin. Kallo ɗaya ta yi masa ta wutsiyar ido ta mai da kanta ga abin da take. Sosai ya haɗa rai, tamau, ba alamar wasa a fuskar tasa. Ƙarasowa ya yi ɗakin ya kalle ta a murtuke ya ce, "Waye na gan ku a ƙofar gida?" Ɗagowa ta yi tare da kallon shi irin kallon mamaki kafin ta kau da kai ta ce, "Meye ruwanka da koma waye?" To mai.